Abun haushi, ko yaya ka aji abu, inda yana da alaka da ƙarfe, kawai yaro zai kewayo ya sace shi.
Ƙwarai ko. Lokacin
Yaro zai shigo gida yadda kasan ya zo ko ya ga wani abokin shi ko cikin, kawai zai ɗauki murhu fa wanda kuke amfani da shi, zai wurga shi ta baya. Can sun taho da wani, wani zai ɗauka ya gaba.
Da tukunya ma.
Da tukunya. Akwai sababbin unguwanni wanda akwai window da ake saya, windon shi kaɗai kamar 150,000 yake. To shi wannan windon, sabo unguwa da kafin a tare, kawai za a je a jijjige wannan windon, sliding ne, sai a kwankwace shi. Ƙarhin in aka murtsike shi, za a je a auna ya bada ₦3,000.
La ilaha illallah.
Za ka je ka sayo shi 150,000. Shi yaron in ya zo ya gaggabo shi kawai, ya kwankwace shi, ya je ya bada, a bashi ₦3,000. Shi ba ruwan shi tunda ba shi ya sayo shi ba. To yanzu ga yama me amfanin haihuwa wannan dan?
Wallahi bai amfani ba. Ya cutar da duniya.
Matukar za ka haiho ɗa ba za ka bashi kulawa ba, to haihuwar shi da kai laihi ne kai.
Gaskiya ne.
Wai da an ce ɗora matarka kan tsari da tazarar haihuwa, sai a ce to ai wala taqtulu auladakum khashyatal imlaq. Saboda haka wannan ai baka da imani, baka san Allah ba. Kai wa ya gaya maka cewa za a tambaye ka lahira a ce dan mi baka haihu ba? Auren kan shi wa Allah ce in baka da dama kakka yi.
Kashe ta imlakin ba.
Eh, kashiyata imlaqin.
Gaskiya.
Kashiyata imlaqin, wala taqtulu auladakum kashiyata imlaqin. To lura, Allah cewa wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi.
Gaskiya ne.
Allah ce wanda bai da dama hatta auren kai yayi, har Allah sai ya bashi dama sannan sai yayi. To aure fa aka yi magana, shin aure ba ta nan ake bi a haihu ba?
Ana ake bi.
To auren kanshi Allah ce in baka da dama kaka yi. To amma sai hadisi ya ce ma wai da talauci ya ma yawa ƙara aure. Saboda Allah, tun da ake mahaukata ma ni ban ga mahaukaci kamar da ya ruwaito wannan hadisin ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda shi ruɗa muku society zai yi kwata-kwata, saboda za ku haihu 'ya'yan ne kwatsa-kwatsa. Yanzu saboda tsabar rishin kan gado, za ka ga mutum aikin gwamnati ya yi ritaya shekara shi 65, amma daidai kuɗin nan da aka bashi wani fansho na sallama, wai sai je ya auro budurwa ya shekara 18, saboda tsabar ɗauka alhaki, ya tara mata marayu ya mutu.
Wallahi laihinta ne.
A alaihinsu ne an rama. To ai ita tun da shekara ta 18, shi kuma shekara shi 65, wa ya hankali cikin su?
Lalle shi ya hita.
Yanzu cikin su in wani ya kuskure, wa ya kamata ya ma wani nasiha?
Mai shekara 60.
Cikin su wa ake tsammana a samu kan gado wurin shi?
Mai shekara 60.
To shi mai shekara 60 har da biyar shine zai je ya aure ya shekara 18.
Ƙwarai kuwa.
Kuma baka san illar da ke akwai cikin wannan ba. Shi fa a lokacin da ita za ta kai ganiyar karfinta, ganiyar ƙarfin mace shine sadda take shekara 30 zuwa 35, 40 zuwa 35, 40, tana tsakiyar karfinta.
Gaskiya ne.
To daidai lokacin shi da ya auro ta yana da 65, ita lokacin da ta kai shekara 40, shi ho shekara shi in ka lissafa zai zama 87.
To, ya tsufa.
Ita kuma tana ganiyar karfinta, shi kuma ya yi shekara 87. To ga ma abin da zai iya yi mata, kugun shi ma ke ciwo lokacin.
Ƙwarai kuwa. Sai da sanda.
Kugun shi ke ciwo lokacin, wallahi dan yake hudin gaskiya.
Gaskiya ne.
To ga ma abin da zai mata, mi zai mata? Magana ce kawai tara mata marayu, billahi lazi in ga maka gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan tsarin ya kamata kai kowa bai yi maka faɗa ba, kai ka yi ma kanka faɗa. Ai wato gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin abin da yake faruwa da mutane, mutum zai biye ma wannan ƙuruce, ya zo ya tara 'ya'yan kwatsa-kwatsa, ya tara mata.